Taftarun. In antum, ai ma antum fi ibadatikum, ba komai ba ne cikin ku ɗin nan, cikin bautan da kuke yin nan, ke dai kirkira. Ai ma antum fi ibadatikum ghairullahi, abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, to illa kazibuna, maƙaryata ne alaihi jalla wa ala, masu ƙaryata abin ƙarya ne, ba Allah ba ne shi. Ubangiji ya ɗauka buwaya, la'annahu, cewa shi la ilaha siwahu, ba shi da ba wani abin bauta in ba shi ba, shi kaɗai ne abin bauta. Duk abin da kuke bauta ma ƙarya ne. Duk wani bauta wanda ba na Allah ba ƙarya ne, ba bauta ba ne. Bauta Allah shi kaɗai ne abin bauta. Kuma duka annabawan nan gaba ke ɗaya duka amsan su ta kiran su ɗaya, tambayan za a yi musu iri ɗaya, amsan su ɗaya, domin su suna cewa bauta ma Allah shi kaɗai ne, ba haɗa shi da alloli ba. Ko kai ko ni, duka mu tattaru mu koma mu bauta Allah shi kaɗai. Ya qaumi, ya ku jama'a, a cikin wannan saƙon da nake gaya muku, la as'alukum alaihi ajra, ba zan tambaye ku wani sakamako, lada ba na wannan. Ai la adlubu minkum ala nush, bana nema a wurinku daga wannan nasihan wal balagha da kuma isa da saƙon, jaza'an, wani sakamako, wala sawaban, ko wani lada. Da haka ne yawanci da malaman wasu ba su fahimta ba suke cewa wai idan ka karanta ka karɓi kuɗi ka sai da ilimi. Da yawa an sha irin waɗannan, saboda suna fakewa da irin waɗannan. Ya suka zauna suka shantake, suka ƙi neman kuɗi, aka ta wulaƙanta, ana ba su tsofin riguna, wuyan ya diddige, ya sha faci. Su kuma ga tsaban, saboda tsaban maita, mutum wai shi kada ya sha abin mai kyau, kada ya sha abin mai kyau don a cewa shi mai tsoron Allah. A'a, ba shi tsoron Allah ba. Eh, kulu min tayyibati ma razaqnakum wa amalu mene?
Salihan.
Saliha. Ku ci daga abin da muka azurta ku, sannan ku aiki mene na ƙwarai. Idan Allah ya baka, ka ci. Yawa, idan Allah ya baka sutura, ka sa. La in shakartum La azidannakum.
azidannakum.
Da sai gama ne kullum mutsu mutsu mutsu, da an gan shi na zuwa sai shi ga nan zuwa, sai aka wuce. So da ku kowanne ka yi abin da za ka yi, ka nema kuma ka yi aiki. Kullum ina ba da misali da yawa, za ka ga wanda yake da shi ya fi natsuwa, wanda ko ba shi da shi zai kullum ga yana a firgice kamar ya ɗana tarko. Ina fata an fahimta. Wani lokaci za ga mai hali in ya zo sallah, sallan shi a natse, saboda san ba wani abin da ke damun shi. Kai ko na ce fa na dame ka, can ana kan kaza, can kaza, duk ka firgice. Da ka abota Allah shi kadai, ba da neman wani sakamako. In ajriya, ai sakamako na, illa alal ladzi fatarani, yana ga wanda ya halicce ni. Ai ma sawabi, wani ladan na bata kasance ba waje za'i da sakamako, illa ala allahi allazi khalaqani, sai akan Ubangiji da halicce ni, shi aiki halicce ni kuma zai ce in zo in sanar ku sako. Afala taqiluna, me yasa ba za ku hankalta ba? Ai atakfuluna, shin kun rabkana ne an zalika da wannan? Fala taqiluna, ba za ku hankalta ba. Annan mai yad'ukum, cewa don da ke kiran ku ila kai zuwa ga alkhairi, duna iradatin jaza, ba tare da neman wani sakamako ba, minkum, da gare ku, huwa lakum nasihun amin, shine mai nasiha kuma amintacce a cikin ku. Duk wanda yake gaya maka Allah ya ce annabi, shine amintacce, shine abin so, shine masoyinka. Duk mai gaya maka abin da Allah ya ce. Mala ya ce wa istifham lil inkar, wannan tambaya ne don musu, wata qare da kwankwasawa, cewa shin kuna da hankali? Ai ko zaka sai tukunya sai ka kwankwasa ka ji su ubansu ne wannan. In zaka sai abu sai ka taba ka ji. To wannan kamar ana cewa a kyanƙya taɓa mutum a ji, shin kana da hankali? Wa ya qaumi.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Allah madaukakin sarki yana cewa ya qaumi, ya ka gaya masa, ya ce ma annabi Hud, ka gaya wa mutanenka Adawa, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku bisa ga abin da kuka aikata ne da kufur da kafirci wal ishraka da shirka. Wannan hadda mu a ciki, hadda mu, umarni ne wannan, ba sai lalai wa'annan muta ba Adawa ba, dukkan mu ne. Istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi, sannan ku tuba zuwa gare shi, ai irji'u ilayhi bi ta'ati, ku koma zuwa ga Allah maɗaukaki da yin da'a, wal istiqamati ala dinihi, da tsayuwa kan addinin sa gyangyam, kar ka motsa, wa tamassuku bil iman, da riko da imani, wa tauhidi, da kadaita Allah. Wannan shine mafitan mu, mu roƙi gafaran Allah saboda ayyukan da muke aikatawa. Mu gawa Allah, Allah ya san halin da muke ciki, amma Allah mun yi laifi, Allah ka yafe mana. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana dukkan mu batattu ne sai wanda Allah mene ya shirya su. Dukkan masu laifi ne sai dai mene, sai wanda Allah ya gafarta. Hadisi ya ce min istaghfiru rabbakum, nemi gafaran Ubangijinku. In Allah, in kuka roƙi gafara kuka tuba, Allah ce rusulus sama alaikum midrara, za mu sauko muku ruwa daga sama domin sun samu matsala na fari. Me ya jawo farin? Laifukan su. Me ya jawo mana ɗani? Laifukan mu. Kullum da ka tashi ka ce shugaba kaza da kaza, kai da ni da kai wa tsara haƙƙin Allah ba. Haƙƙin Allah na akan iyalanmu ne koko akan harka na mu'amala na yau da kullum, yan uwantaka ne koko me? Idan muka tsaya muka riƙe Allah, muka tsaya daidai, Allah zai mana komi, domin shi ke da abin bayarwa, mu kuma muna nema a wurin shi ne. Duk abin da muke nema yana da shi. Duk abin da muke nema, kowane abu muke nema wallahi na rayuwa, Allah na da shi. Yana neman ma mai karɓa ne. Hadisi ya tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa jalala ta Ubangiji na saukowa a sama ta ɗaya. Allah na cewa waye mai nema in bashi. Dukkan mu masu nema ne. Kamar yadda muke kwakwafewa mu je gona mu kwakwafe mu je aikin wasu, haka za a zama da za mu kwakwafe mu dinga istighfari, mana sallu da dulma istighfari, wallahi za mu samu komai da muke so. Dan shi ya alƙawari, istaghfir rabbakum. An gane ko? Ay yursila alaikum matara ghaziran, Allah sa kuma ku ruwa ruwa mutatabi'an, wani na bin wani. Ruwa anna adan, an ruwaito cewa Adawa kana khubus anhum al-matara salas sinina, an liƙe musu ruwa, an yi fari na shekara 3, hatta kadu yuhlikuna, har sun kusa su halaka ga baki ɗaya. Suka kusa su halaka saboda me? Saboda rashin ruwa. Ai ko a yanzu ne mu ɗin nan ma an aka rasa ruwan, yaya ai za ku kusa halaka. Duk wannan tsananin da kake gani, ka je ka gani yadda manoma suke abin da suka ga dama, saboda Allah ya ba su. Aka yi tsananin halin rayuwa, aka yi ruwa daidai da abin da ake so. Duk wanda shuka ke, in Allah bai gyara ya samu duk abin da ka shuka. Kuma gashi abin da auki bana an samu ruwan bakin gwargwado. Saboda me? Idan misali, idan wani ke takaman cewa na gwamnati ko ya riƙe ko ya in shi in dan shi ne ba za a bayar ba, to me shi ga mai abin can yana da shi tili tili tili, nema kawai yake yi, ya ce ka ce ina mai nema a baka, ina mai so da mai bayarwa. Waƙan ɗan ƙwaro ko? Eh, ina mai ansa ga mai bawa, ga baban nerawa ne da maliki. To ina mai ansa ga mai bayarwa shine Allah. Dukkan mu nan da kake ganin muke fama, ba mu je inda ake karɓan ba ne, ba mu inda ake samu ba ne, muna da za mu samu. Duk wanda ya gani gashi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni ai mu ma, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam mu nemi gafaran Allah, za mu samu sauƙi. Fa amarahum Hudan bit tauba, sai annabi Hudu umarce su da tuba. Kun ji, shi za mu yi wannan mu ake karantarwa.
Mu ake karantarwa mu tuba zuwa ga Allah. Wal istighfar, an gane ko? Wal istighfar, neman gafara. Wa wa'adahum ala zalika bi nuzul al-ghais wa watar. In kuka yi wannan, istaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya alƙawarin lalle zai aiko da taimakonsa da ruwa isasshe. Wa fil ayati, a cikin dalilin ala anna tawbatu wal istighfar sababu li rahmatin wa nuzul al amtar. Saboda dalilin wannan aya cewa tuba daga zunuban da ake aikatawa, neman gafara sababi ne na mene? Na samun rahama Allah da saukan mene? Ruwa, haka nan da saukan jin daɗi, wal amni, da aminci. Har waɗannan mutanen muka tasa su da istighfari da tuba zuwa ga Allah, don Allah sai mana maganin su. Ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Allah ya san inda suke, ya san me suke ciki. Mu ma mu duka yadda suka duka suke banna, ma mu duka da roƙon Allah ka gani. Shi ba bacci, kuma kayan shi ba sa ƙarewa, kuma shi na jiran kawai ya ji an roƙa ne kawai ya bayar. Sai dai matsalar da ke faruwa, mu muna da matsala da yawan mu shine mutum ya so kawai yau ya ji yau ya samu. Yau ce ya Allah kawo kuɗi, kawai sai ga kuɗi. Abin da yake so kenan. In ciwo ke ce Allah kawo lafiya, wani so ya ji ya warke yau. Ba a haka. Zai iya ha idza arada Allahu shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da ya ce zamo sai ya zamo, ba mai hana abu. Zama kaza kawai sai mutum ya zama. Yawwa. Wa yazidukum quwwata ila quwwatikum. Sannan Allah ce idan kuka nemi gafara kuka tuba, sai mu daɗa muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi. Ay wa yazidukum izzan, sai Allah ya ƙara muku izza wa fakharan da alfahari na fawqa izzatikum, saman buwayenku, wa faharukum, da alfaharunku. Yadda kuke ji sai a ƙara maka, ka gode sai a ƙara maka, ka gode sai a ƙara maka, ka nemi gafara Allah sai ya maka. Imam Mujahid ya ce shiddatu ila shiddatikum shine tsananin ƙarfi zuwa ƙarfin da kuke da shi. Fa inna kanu fi gatil quwwa, sun sa matakan ƙarfi wal baɗi da kamu, hatta qalu man ashaddu minna quwwa, har suna ganin cewa wane ne fi mu ƙarfi. Irin kirarin da ɗan da ke yi, ya ce ina wani ba shi bai fito fili, inda mai iya karawa da shi ya fito. To haka haka ada suka saboda ƙarfinsu. Allah ce wala tatawallaw mujrimin, kar ku ba da baya kuna masu saban Allah. Lokacin da kake ainihin laifi aka ce maka wannan ba kyau, sai ka bar shi. Ai la ta'ardu amma ad'ukum ilayhi, kar ku bijire zuwa ga abin da muke kiran ku zuwa gare shi. Musirrina alal ijram, ku ci gaba, ku doge akan mene? Laifukan da kuke yi, wartikabal afam, da kuma aikata zunubai gabaki ɗaya. Wannan duka Annabi Hudu Allah ce ka gaya wa jama'a haka haka, ku nemi gafar Allah, ku tuba, Allah zai gafarta muku kuma zai ba ku abin da kuke so. Mu tuba, Allah zai ba mu abin da muke so. Qala ya qaumi.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Allah maɗaukaki suke cewa ka ce da su, ƙalu, sai suka ce lokacin da Annabi Hudu ya kira su cewa su nemi gafaran Allah, su tuba zuwa gare shi, Allah zai aiko musu ruwa daga sama, ruwa amintacce mai ni'ima, ba ruwan masifa ba. An gane ku? Ba ruwan masifa ba, ba isan ba da makaranta, isan wa Annabi Nuhu ko da 'ya'yan shi, me aka yi musu? Da suka kama, da jama'a suka kama laifi, Sai ce ka ƙirƙira jirgi. Aka zo ana ce, ya za a yi jirgin ruwa ta tafi a doron ƙasa? Ya za a yi ka yi jirgin ruwa bayan wa mana kusa da rafi wata ko wani kogi a tan da haka? Ya suka ce bari za mu gani. Da abin ya zo fa a tandarkin ƙasan yadda ake kasan dai tanda sai an zama shi ma ake zuwa, to sai aka ruwa na bulbulowa. Aka yi ruwan a lokacin kuma jirgin ta tafi akan ruwan. To haka wannan jama'a a ce kar ku bijirewa. Ƙalu suka ce ya kai Hudu, ma ji ita na bi bayan baka zo mana fada da wani hujjoji ba. Ai ma ji ita na bi hujjatin wadiha, baka zo da wata hujja ga ta ƙararraba ta dullu ala shirya wannan nuna ta shirya akan gaskiyanka. Ina wata mu'jiza da za mu gane cewa kai annabin Allah ne? Eh, ina take? Imam Abu sai ce wa inna ma qaluhu, sun faɗi wannan ne lifar da inadin, saboda girman kansu, aw shiddatin ko tsananin amma hum an ko an haq, game da ainihin kaucewa ga gaskiya. Sai suka ce wa ma nahnu, mu kasance bi tariki alihatana, mu bar allolin mu ba, an kaulika ko an kaulika ko daga zancenka kawai da ya kace wata Allah shi kadai, kawai sai mu ce mu babban alloli. Ay lasna bi tarikina ibadatul asnam, ba mu kasance masu barin bautan gumaka ba, min ajali qaulika, saboda zancenka kawai, ba wata hujja. Kawo mana dalili da hujjoji sannan sai mu bari. Kawo mana dalilin sa za mu bauta ma Allah shi kadai, ban ga mu da alloli sai wanda muka zaba, kowa su saka nashi, wani nashi na dutse, wani nashi na itace, wani nashi na mene, duk ga su nan. To su suna ganin waɗanda su za su cece su, za su ba su, za su hana su. Eh, wa ma nahanu laka bi mu'minin, mu ɗin nan ba za mu yi imani da kai ba. Ay lasna bi musaddiqina li nubuwatika, mu ba mu kasance masu gasgata annabtanka ba, wa risalataka, da manzancinka. Wannan malai ce jimla ga baki ɗaya taqanitun min dukhulihim fi dini, shine yanke tsammanin su daga shigan addinin Allah. Sun wannan sabuhu sai suka dangana shi ila habl wa junun. Kai, wannan wani abu ya shafe ka, muna tare da kai, yanzu ka zo ka ce wai kai annabin Allah ne, akwai dan tabuwa tare da kai. Eh, in naqulu.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون.
Hai. In naqulu, ai ma naqulu, ba muna cewa ba, mu abin da muke nufi illa ya taraka ba da haliyatina, muna ganin da kake taɓa allolinmu sun ɗan kaje ka tsogalo ma kanka, kaga sun ɗan taɓa ka. Ai ma naqulu ila asabaka ba'd alihatina bi jununin lamma sababtaha, saboda ka zage ta ita allolin, shi yasa kake zama haka. Wani haitana an ibadata, da kuma kake hana mu bauta mata, shi yasa kake zama a haka, yasa muke ganin ka dan samu taɓuwan hankali. Eh, Imam Zamakhshari ya ce dallat ajubatihim, wannan ansan suna ba da shetarwa cewa al-muqaddimatu ala anna al-qawm kanu jafatan, cewa waɗannan mutane masu jafa'i ne. In an magana wani, in an magana to in kai ne Allah ka yi mana. Duk irin waɗannan zantukan na jafa'i duk an duka suna samun al'umma iri iri. Kaji mutum yana cewa yana wa Allah jafa'i, shi kuma Allah yana nan, inna rabbaka labil mirsad, shi Ubangijinka yana da madakata, duk kai ka gama za ka je ka cin mashi. Eh, saboda haka gaba ki ɗaya ba su nasiha wala talulu, kuma ainihin ba tau zukatun ba sa taushi balle ta shiryu. Wa qad dalla qawluhum ala qila ala jahal, Wannan zancen su a ƙarshe kawai kan jahilci ne, mafarar da mai sakaci. Ai su yi ta gado fil hijara anna tantasiru wa tantaqimu, yanda suke riyawa cewa wai duwar wasu suke bautawa suna taimako kuma suna azabtarwa. Idan ka bauta su taimake ka, idan ka sa musu sai su azabtar da kai. Abinda suke cewa kenan allolin nasu. Qala, ce ni ashhadu Allah, wallahi na shaida da Allah. Ai qala hudan, sai annabi Hud ya ce inni ashhadu Allahu, cewa ala nafsi, na shaida lalle Allah game raina cewa shine mahalicci na. Washhadu, ku shaida, anni bari'un, ni na barranta da mimma tushrikuna min dunihi, da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Ai wa ashhadukum, ina shaida muku aidan ayyuhal qawm, ya ku jama'a, bi annani bari'un mimma tushrikuna, ni na barranta da abin da kuke shirka fi ibadatillahi, cikin bautan Allah, min al-awsan, da gumaka, wal asnam, da gunki. Abin bautan da duka in dai ba bautan Allah ba, to na saki layin ku. In kun kuma kun isa, kuna jin za ku yi, min duni, to fakiduni.
من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Yace min dunihi, kuma bayan Allah, ai fakiduni, kuma makirci, jami'an gabaki ɗayan ku, sun malatu, kar ku saurara mun. In kun isa ku yi abin da ku ga dama. Abin da annabi Hud ya ce kenan, ku yi makircin za ku iya. Faktalu fi halaki, ku zo ku tattaru ku yi dabara don halakar da ni, antum ku alahatukum, da allolinku, sun malatin tam haluni, kar ku jinkirta mini ɗarfata ayin, ko da kifitawan idanu, ku zartar da duk abin da kuke gan za ku iya. Qala Abu Sa'ud, Abu Sa'ud ya ce wa hadha min a'zami mu'jizat, tana daga cikin mafi girman mu'jiza. Fa innahu alayhi salam kana rajulan munfaridan, shi ya kasance wani mutum ne kaɗaitacce mai ƙarfi, mai ɗanyen ƙarfi. Wannan ya sa ya wulaƙanta su don ya gaggaya musu abin da ba su iya ba, ya kuma ce allolinsu ma su zo su yi, ya nuna musu cewa ga mai iko, shine Allah madaukakin sarki. Yawa Imamu Zahawan Share ya ce wannan mafi girman aya shine yadda ya fuskanci su, yadda mutum ɗaya zai shi kadai zai fuskanci al'umma ya gaya musu magana, yana daga cikin mu'jiza. Ya kalli al'umma ya ce musu in kun isa ku yi, kuma su gaza. Ya ce ku da ku da allolin da kuke bautawa, in kun isa ku yi, su gaza. Ita ma mu'jiza ce. Kai kadai a cikin jama'a ka ce musu in sun isa su yi, kuma su kasa, saboda kiyayewa na Allah. An gane ko? Wannan wa zahara ajizuhum, gajiyawansu ya bayyana, an zalika zuhuran bayyana, gashi ƙarar taka ba su ba sun da ba sai da Hud bayan za su yi da shi. Domin ga mutum ɗaya ya ga musu magana. Wa zalika laysa qatihi bi rabbihi, ba dan komai wannan ba, saboda ya riga ya damfar da mene? Da ubangijinsa. Ya dogara wani da ubangijinsa, ya ci al'amuran suna wajen Allahnsa. Wa annahu ya'simuhu minhum, domin shi zai tsare su daga sharrin su gabaki ɗaya. Shi Allah nan zai tsare shi daga sharrin su. Yawa, saboda haka wani abu da suke tunanin su mishi ba su iyawa. Wa misluhu qawlu Nuh, misalin sama qawlu Nuh, fa ajma'u amrakum wa shirkaakum, ko ku tara al'amuranku da abokan tare ku gabaki ɗaya, in kun isa ku yi man. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbukum.
إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم.
Ce inni tawakkaltu ala Allah, cewa ni na dogara ga Allah, Rabbi, Ubangiji na, wa rabbikum, kuma Ubangijinku. Ai inni iltaja ko inni ilja'at ila Allah, na dogara, na koma, na ɗamfara zuwa ga Allah. Wa fawwadta amri, kuma na fawwala al'amari na ilayhi, zuwa gare shi ta'ala. Maliki, mamallaki na, wa malikakum, shine kuma mamallakinku. Ma min dabatin, babu wata abu mai doro mai darafi a doron ƙasa, illa huwa akhir min nasiha, face an kama ta daga mabugan gashinta, an kama ta daga mabugan gashinta. Ai ma min nasmatin tadu, babu wani wato wani ƙwaro ko tsutsa ko da mai tafiya a doron ƙasa a wajal ard illa hiya fi qabdatihi, tana cikin dankan Allah, wa tahta qarihi, da kuma ƙarƙashin mulkinsa da rinjayensa. Wal akhizu bi nasiyatin, kamu da aka ce da maɓuɓɓugan gashi, tamsilan lil mulki wa qahar, misali na mulki da rinjaye. Wa jumlatin ta'lil li quwwatin tawakkalahu ala Allah, wannan ta'lil shine dogaransa ga Allah shi kadai, wa adami mubalatin bil khalq, da rashin damuwarsa da dukkan wani halitta. Allah kadai yake kallo, ba wani halitta zai iya mashi komai. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, ala siratin mustaqim, zaka hanya ma zai ce ai inna rabbi adilun, shi Ubangiji na mai adalci ne. Yujazi muhsinun bi ihsanihi, yana sakanta mai kyautawa da kyautatawansa. Wal musiu, ko shi ko mai mummunan aiki, bi isa'atihi, da me, da mummunan aikinsa. La yazlimu ahadan shay'an, Allah ba zalunta wani da wani abu. Yana duka ganta, duk da kake gani Allah mai adalci ne, haka kake so ganka. Wallahi bai zalunci, shi ba zalimi ba ne. In ganka cikin hanka, cikin natsuwa da sauransu, Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Da kuma ka bi hanya, al-akhdhu bil asbab, shine riko da mene, da dalili, shine imani, ko ba haka ba? Innal ladzina amanu wa amilus salihati, lalle suka yi imani suka aiki na ƙwarai, suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, shine al-akhdhu bil asbab, riko da dalilai. Dalili shine duk abin da za ka yi ka sani, in dai bauta ne, ka yi da imani tsakaninka da Allah, ka kaɗe ta Allah, Allah zai ma komi. Fa in tawallaw fa.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ.
Fa in tawallau, duk abin da nake kiran ku akan shi na kaɗai ta Allah, na imani, aikata aikin ƙwarai, ko kawai da kai kuka bijire, faqad ko uballagtukum ma ursiltu bihi ilaikum, haƙiƙa ne na isar da abin da aka aiko ni zuwa gare ku. Ay fa in tu'ridu an qubula da'awati, ko ka bijire daga karɓan kirara, faqad ablagtukum ayyuhal qawm, haƙiƙa na isar muku ya ku jama'an nan, risalatu rabbi, saƙon Ubangiji na. Wa ma ala rasul ila al balagh, babu komai ga manzo sai isar da saƙo kawai, abin da Allah ya ce yi a yi, a bari kawai na bari. Wa yastahlif rabbi qauman ghayrukum, idan kuka ki Allah sai ya canza wasu mutane ba ku ba, ya kawo wasu daban wanda ba su yi zaɓen ba. Ai fa sawfa yuhlikukum Allah, da sanu Ubangiji halakar da ku. Wa yastakhlifa qauman akharin ghayrakum, ya maye ku da wasu jama'a wanda ba ku ba. Ku tunda ba za ku ba, to Allah zai kawo wasu. Ai Allah ya kawo, tunda ya kawo al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutum ɗaya al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka gani mutum ɗaya ya shiryatar da mutane da yawa. Ai an ce ka shiryatar mutum ɗaya, shirya a hannun kafa a baka mene? Jajayen raƙuma, kama ce tebur tebur ko jib jib. Mutum ɗaya ya shirya ta sanadinka shine babban ni'ima.
Ce duba kwali.
To mutum nawa ne za ka ana tafsir, duk ana tafsir a ce wani ya musulunta ko wani ga musulunta, wani ya musulunta. Yanzu Allah kaɗai ya sani daga fara tafsir, kowane malaman tafsir ɗin nan daga dai farkon da aka zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san suka musulunta.
Akwai wani kilima na Zakir Naik da na gani, wata ta mashi tambaya, ta mashi tambaya, a nan take ta ce ta karɓi musulunci. Saboda me? Saboda ta ji gaskiya. To mutum ɗaya shi ta hannunka yaya?
خير من حمر النعم.
Jajayen raƙuma wanda da su ake takama da su, kamar za a ce maka jib jib irin motar miliyan 50, 60 ko miliyan 200. Ya gaji aika ce iska mota, wai mota wanda tafiya a wannan mummunan kwaltar na Najeriya. Wani wurin ma ta je ka ga ta kukuje, amma kuma motar da daɗi da ba a jin gargada. Eh, na'am, zan je da kai nana da kai. Eh, na'am, ai wani hajjin gargada sai ka ji ana sit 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 kawai. Allah wallahi. Eh, shi a to ai ka je baka je abin nan ce bulo da bulo project. Eh, kaga dan tagajan tagajan kajan in ka ce wani sai mota miliyan 5 biyar, kai kana ganin miliyan 5 wani kuɗi ne, shi ko a wurin shi ba komai ba ne. An gane ko? Ba komai ba ne a wurin shi. Allah ce mu canza wasu jama'a ba mamayan ku. Eh, wa hadha wa'idun shadid, wannan gargaɗi ne mai tsanani. Wala tadurruni wala tadurrunahu shay'a, ba za ku ci Allah da komai ba. Ai la tadurruna Allah shay'an, ba ku cuta Allah da komai bi shirkin da shirkan ku. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, ala kulli shay'in Hafiz, game da komai mai kiyayewa ne. Ai innahu subhanahu raqibun ala kulli shay'in, mai bibiya mai dako ne akan komai. Wa huwa yahfazni, shi zai tsare ni ya kiyaye ni, min shirkukum wa makarikum, da shirkanku da makircinku. Annabi Hudu ke gaya mutanen shi haka nan a gaba yana kallon suna kallon shi ba su ne saboda mene? Ya dogara ga Allah, ya koma zuwa ga Allah, ya dan bar zuwa ga Allah. Ina ba ta an fahimta. Lokacin sallah yi ai ba ƙari kyau dama yanzu ai mun zo gaban ne. Na'am.
أيوة.
Wannan ma ja amrana ko?
لما جاء أمرنا.
Ai shikenan sai Allah ya kai mu, sai a ji al'amarin ko al'amarin da ya halakarwa ne ai ko da sun ƙi ji, sun ƙi gani, sun ƙi saurare, sun ƙi kuma aikata abin da aka ce su aikata. So da kawala ma ja amruna, yayin da al'amarin ne na halakarwa, in Allah ya yarda najjena. Ba ku jan kira sallah ba? To nan za a tashi in Allah ya kai mu ranar Litinin mai zuwa da izinin Allah. Abin da muka jira Allah ka ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allah ƙara mana imani sadiki, Allah gafarta zanubanmu. Allah mun yi laifi, Allah ka yafe mana. Allah ka mun sauƙi al'amura gabaki ɗaya. Allah ka ba mu dacewa. Wanda ba su kawo ranar ba, musulmi maza da mata, Allah ya gafarta musu. Wanda kuma suka kawo suna asibiti ba su lafiya ko suna gida, Allah ka ba su lafiya. Masu ɗan yawo da shi, Ubangiji na roƙonka, Allah ka ba kowa lafiya. Allah ka sauka al'amuran mu gabaki ɗaya. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا ويقينا صادقا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وبطنا صابرا وتوبة قبل الموت ونجاة من النار والفوز بالجنة. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.